Ƙasar Pakistan ta zargi Indiya da tallafawa mayaƙan Taliban a cikin rikicin da ya ɓarke a tsakanin ƙasashen biyu, Afghanistan da kuma Pakistan, na baya-bayan nan. Mahaifan waɗanda aka saki a yayin da suka kasance a cikin komar Hamas na tsawon shekaru 2 sun tofa albarkacin bakinsu a yayin da ake jiran dawowar wasu daga cikin jikkunan da suka rage a cikin zirin Gaza. Karo na farko harin ƙasar Amurka a yankin Caribbean ya bar waɗansu mutane da ransu a cikin rikicin da yake ci gaba da gudana a yankin ƙasar Venezuela. Jami'an leƙen asirin Amurka CIA sun shiga cikin rikicin yankin Caribbean wanda yake gudana a cikin ƙasar Venezuela gadan-gadan, yayin da a ɓangare ɗaya babban jami'i a cikin gwamnatin ƙasar Iran ya bayyana cewa ƙasar Amurka tana so ta yi amfani da maganar nukiliya ne kaɗai domin ta murƙushe ƙasar Iran ko kuma domin ta samu ƙasar Iran ta miƙa mata wuya kamar yadda ƙasar ta buƙata. Barka da safiya. Manyan labarai daga sassan jaridu na ƙasashen duniya, musamman yankin Gabas ta Tsakiya. Wani babban mashawarci ga jagoran juyin juya halin ƙasar Iran wanda yake cikin rundunar sojojin IRGC ta Iran ya bayyana cewa ƙasar Amurka tana so ta yi amfani da mallakar makamin nukiliyar ƙasar Iran domin ganin ta murƙushe ƙasar baki ɗaya ko kuma domin ta tilasta ƙasar Iran yi mata biyayya. Wakilin jagoran juyin juya halin ƙasar Iran a cikin rundunar tsaron ta IRGC ya bayyana cewa ƙasar Amurka tana amfani ne kawai da shirin makaman nukiliyar ƙasar Iran domin ganin ta ja Iran ƙasa, inda ya bayyana cewa makaman nukiliya ba sa gaban ƙasar Amurka, kuma nukiliyar ƙasar Iran ta kasance nukiliya ta zaman lafiya, amma Amurka na amfani da maganar wannan makaman domin tabbatar da cewa ƙasar Iran ta miƙa wuya, abin da bayyana da cewa abu ne wanda ba zai taɓa samuwa daga mahukuntan ƙasar ta Iran ba. Amurka da ƙawayenta suna so su yi amfani da wannan mataki ne domin tilasta ƙasar Iran miƙa wuya da bin ƙa'idojinsu, inda ya bayyana cewa Amurka babban fatanta shine ta ƙasar Iran ta durƙusa a gabanta, ta daina tsayuwa da ƙafarta, abin da yana da cewa shirin nukiliyar ƙasar Iran shiri ne na zaman lafiya kuma ba zai taɓa dakatawa ba, yana da manufofi domin kare iyakar ƙasar Iran da kuma ci gaban tsaron ƙasarta. Wannan jawabi ya zo lokacin da ake ci gaba da takaddama tsakanin Tehran da kuma ƙasar Amurka akan komawa tattaunawa akan makaman nukiliya, yayin da a ɓangare ɗaya ƙasashen Tarayyar Turai suke sabon gargaɗi akan cewa wajibi ne Tehran ta koma kan teburin sulhu da ƙasar Amurka domin tattaunawa akan shirinta na makami mai linzami. Ministan tsaron ƙasar Pakistan Khawaja Asif ya bayyana cewa zaman lafiya a yankin tsakanin ƙasar India, tsakanin ƙasar Pakistan da Afghanistan yana cikin tsaka mai wuya sakamakon tallafawa ƙasar ta Afghanistan da ƙasar India ke yi da ɗaukar nauyin mayaƙan Taliban, inda ya bayyana abin a matsayin wannan tsagaita wuta da aka samu abu ne wanda ba shi da tabbas kuma ma gaba ɗaya bai tabbata ba. Ya bayyana cewa muna buƙatar haɗin kai a ɓangaren siyasa da diflomasiya da ƙasashen maƙota domin shawo kan matsalar ta'addanci. Ya bayyana cewa a halin yanzu Pakistan tana tattaunawa da ƙasashen maƙota kamar su ƙasar Saudiya, Qatar da kuma ƙasar Turkiya domin ganin yadda za a yi a samu tabbacin yayewar waɗannan al'amura da ke gudana tsakanin ƙasar tasu ta Pakistan da kuma Afghanistan. Ya bayyana cewa ƙasashen suna ci gaba da ƙara yawan sojoji a bakin iyaka domin daƙile dukkanin wata matsalar da ake tunani ta ta'addanci ce. An bayyana wannan jawabi na Khawaja Asif a matsayin matuƙar damuwa da ƙasar ta Pakistan ta yi akan yadda rashin tsaro tsakanin Taliban da kuma goyon bayan ƙasar India ke ci gaba da shafar zaman lafiyar yankin baki ɗaya. Wani rahoto wanda manyan kafafen watsa labarai a duniya suka wallafa ya bayyana cewa hukumar leƙen asirin Amurka CIA na taka muhimmiyar rawa a yaƙin Venezuela gurin taimakon wani ɓangare na gwamnatin ƙasar tare kuma da yin adawa domin ganin ta haifar da babban gibi a cikin al'amuran ƙasar. Wasu majiyoyi sun bayyana cewa tun bayan rikicin kasuwanci da takaddamar siyasa da ta dabaibaye yankin, ƙasar Amurka ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar leƙen asiri ta CIA take da ruwa da tsaki gurin kitsa al'amura a cikin yankin. Sai dai a ɓangaren ta, gwamnatin ƙasar Venezuela ta yi ƙarfan gargaɗi cewa wannan mataki da ƙasar Amurka ke yi na shigar da ƙungiyar leƙen asirinta cikin ƙasar ta Venezuela zai ƙara dagula al'amuran tsaron yankin baki ɗaya. Wani babban jami'in ƙasar Amurka ya bayyana cewa hari na farko ya bar waɗansu mutane da ransu a yankin Caribbean, inda ya bayyana cewa ƙasar Amurka ta kai hari kan wasu gungun 'yan ta'adda wanda take da sa ran cewa suna da ruwa da tsaki gurin kawo cikas a cikin tsaron ƙasar Amurka. Sai dai jami'in ya ce a yayin harin akwai waɗanda suka tsira da ransu, abin da ya zama karo na farko yayin da ƙasar Amurka ke ci gaba da nazarin waɗanda suka tsira da ransu domin tabbatar da cewa ba su kasance mata barazana ba.